Abu na biyu a harkar matasa, banda ƙwaya, to ku kiyaye waɗannan: luwaɗi da maɗigo da zina. Waɗannan abubuwan guda uku su ne babban bala'in yanzu da ya kaca-kaca a cikin matasa. Shi yasa alamar gane mutum me yake, ko ƙwaya yake sayarwa ko ɗan luwaɗi ne, dole ka sa shi gaba ka ga yana samun kuɗi, yana ɗinke-ɗinke, ya sai babur ɗin 300,000, yana sa gezna, yana sa Italiya, yana sa hula kyakkyawa da agogo da waya iPhone a hannunsa ko wata mai tsada, kuma bai da sana'a, kuma ka ƙyale shi. To wallahi ɗayan biyu in baka tuna ba, ko dai ɗan luwaɗi ne ko kuma sai da ƙwaya yake. Haka nan kawai in ya ce ma ai kasuwa nake zuwa, wai kai jarin naka nawa ne kake samun wannan kuɗin? Mutum ya zo ya ɗinka shadda ta 30,000, ya sai takalmi 20,000, ya sai waya ta 80,000, kullum yana online, ya sai agogo, kuma ka ce wai kasuwa yake ko a wajen aiki. Bi shi kasuwar ka ga me yake sayarwa, kai yake sayarwa na mutane ko safaya fat, ko an ba shi kwangilar kawo masu kusumbi. Dole ka bincika, dole sai an samu ɗayan biyu wallahi, ko dai ɗan luwaɗi ne, ko dai sai da ƙwaya yake, ko ɗan secret society ne. Ba za a wuce wannan ukun ba. Wata sana'a ce take kawo wannan kuɗin. Amma madalla in ka je kaga kanti gare shi, ga ribar da ake samu, ga abubuwa, sai kama addu'a ka shi ma albarka. In ubangida gare shi, sai ka tambayi ubangidan, wai yaya wannan yaron fa yana wasu sayayya a matsayina na mahaifinsa, anya kai kake bashi ko riba yake samu? Dan in ɓarawo ne a kantin mutane, kafin ya ebo ma da girma, to kai wa maganin abin. Amma duk iyaye mun wallahi abin takaici. Wallahi akwai uwar da na samu an kama ɗanta da ƙwaya yana sayarwa. Na yi interview da ita, na ce yanzu ke ji gezinar da yake sawa, ji takalmar da yake sawa, sana'ar me yake? Ta ce ai sana'ar da yake kaza yake. Na ce nawa ake bashi a kaza? Ta ce kullum aka tashi 1,000 ake bashi. Na ce yanzu dan Allah 1,000n da ake bashi ita za ta sa wannan kayan? Hankalinki bai taɓa zuwa ba wannan kuɗin har ya sai fili na 400,000, kuma ga wannan kayan yana sawa. Yanzu hankalinki a matsayinka na uba, a matsayinki na uwa, bai ciki riƙe yaronki ba ki ga me yake? Da yawa daga cikin samarin da suke da kuɗi, suke samun kuɗi, to in aka yi bincike sai ka samu ƙalla ɗaiɗai ne a cikin samari wanda Allah ya kiyaye ba waɗannan harkar suke ba. Haka budurwa, ko dai mazinaciya ce ko kuma 'yar lesbian ce. Yanzu akwai mata gagga-gagga, matan manya, wanda in suka ga yarinya suka yi sha'awarta, ya fi kai namiji ka ga mace ka yi sha'awarta, komi za su iya kashe mata. Mata ne yanzu suke kashewa mata 'yan uwansu. Yarinya ƙarama 'yan shekara 18, 'yan shekara 20, wata ƙatuwa 'yan shekara 40, sai zamanto duk abin da take so ta ɗauke mata nauyi, kawai kwanciya take da ita, 'yan lesbian ce. Don haka iyaye ku kula, kakka sake yaronka ƙarami ɗan shekara 12, 13 yana da aboki ɗan shekara 20, ɗan shekara 22. Ba a yi, babu. In zai aike shi, ya aike shi a fili, babu wani aboki. Yaro ɗan shekara 8 ko yaro ɗan shekara 10 yana da aboki ɗan shekara 25, 30, ka raba wannan abutar, babu ita. Ya je abuta da sa'anninsa. Gwauro saurayi a unguwa yana da shago, ɗan shekara 22, 30 tuzuru, wai yara su rinka zuwa hire yana kunna musu kallo, kakku yadda a unguwa. Da hanyar ɓarna ce. Yara ƙanana mata, kaga saurayi ya zo ya ɗauki yarinya 'yan shekara 8, 'yan shekara 7, yana wasa da ita, yana menene, matata zo mana nan ta shiga. Kakku yadda, ba wani mata, ka bari sai ta girma ka neme ta, ƙarya kake, ba matar ka ce ba.
Ba wata alaƙa tsakanin yara ƙanana da manya a unguwa, babu ita. Dole yanzu zamani ya yi sai mun kiyaye 'ya'yanmu a haka. Duk wani yaro babba da yake ba ɗanka kuɗi ko ya ke ba 'yarka ƙarama kuɗi, ka je ka tambayi me ba'asin, ka daina ba su. Mu kakkaɓata mana 'ya'ya da ba da kuɗi ba masu. Wannan wajibi ne fa a matsayinmu na iyaye mu tsaya akan wannan. Wallahi duk wanda bai tsaya akan wannan ba, to za ka tsaya da su a tambaye ka ranar tashin alkiyama. Kuma ranar da za a tambaye ka ranar tashin alkiyama, baka san me za ka ce ba. Don haka Allah Allah, ina haɗa mu da Allah, iyaye. Iyaye mata, ku ji tsoron Allah. Iyaye mata, ku ji tsoron Allah. Duk abin da 'ya'yanku suke yi kuka fahimta, ku gaya wa iyayensu. Duk abin da 'ya'yanku suke yi na ba daidai ba, ku gaya mai iyayenku. Ku faɗi gaskiya akan 'ya'yanku. Soyayyen 'ya'ya, ku ɓoye laifinku, ba abin da zai kai sai lalata 'ya'yan. Iyaye maza kuma, ku ji tsoron Allah, ku ɗau hukunci akan 'ya'yanku. Ku gaya ma 'ya'yanku daidai, ku faɗa 'ya'yanku abin da ya kamata ku faɗa musu. Ku tsaya tsayin daka ku faɗa ma 'ya'yanku. Idan kuka yi haka, to shine kuka ci riba.